السحاب وهازم الأحزاب الذي أنزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا. القائل وقوله الحق: كتاب أنزلناه إليك لتخرج الناس من الظلمات إلى النور بإذن ربهم إلى صراط العزيز الحميد. والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وأصحابه ومن تمسك بسنته أو اقتدى بهديه إلى الجزاء. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يومنا بكوي نيغا وتر رمضان، hijira ta babba dan babba farin jakada annabin mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam 1444, wanda ya daidai da 29 ga watan uku shekara 2023, a wannan masallaci na tunawa da shehun malami Malam Muhammad Baba Gusau, Allah ya ji kansa, Allah ya masa rahama, a wannan unguwa Tabarakallahu, bayan gidan man Dinawa, a cikin wannan gari na Gusau, wannan jiha ta Zamfara, inda muke gabatar da tafsirin Alkur'ani, wanda muna roƙon Allah bi asma'ihil husna wa sifatihil ula, Allah ka sa Qur'ani ya cece mu duniya da lahira. Abinda aka ce mu yi, Allah ka ba mu ikon yi, na bari Allah ka sa mu bari. Duk abinda aka ambata cikin Qur'anin nan na rahama, Allah ka haɗa mu da shi, na azaba kuma Allah ka tsare mu da shi. Jiya mun tsaya muna cikin Suratul Ma'ida, mun tsaya aya ta wato 57 da 8, za mu tashi 59. Amma kafin alaran ma ya karanta, akwai wasu abubuwa kamar haka. Na farko, akwai tambaya da wani ɗan uwa ya turo min daga jihar Kebbi, sautiya ce. Saboda muhimmancin ta na ga kamata sai na danna sautin tukunna mutane sun ji, sannan sai in biyo da amsa da kuma wasu bayanai muhimmai da zan yi a yau, tunda ba makasudi ba ne kawai ka zo kawai mutane tafsiri, hatta halin da ake ciki wanda ya kamata a yi amfani da lokacin aiwa al'umma taujihi, a fuskantar da ita don me ya kamata ta yi, a ce kuma an ja baki an yi shiru ainihin wato akan wannan ɗin. Bari mu ji tambayar tasa.
Assalamu alaikum akramakumullah. Sunana Injiniya Adamu Attahiru, mataimakin shugaban GB Social Media na ƙasa. Akramakallah, muna son ku ɗan yi mana tsokaci dangane da abin da Shi'a ke yaɗawa a yanar gizo na cewa sun ma'acin musiyama ilal laili, ba daga yin magariba ne ake shan ruwa ba ko kuma daga rana ta faɗi, sai cikin dare. To da Allah wannan yana da kyau a yi ma mutane bayani domin kuma mu watsa saboda mu faɗakar da mutanen da ake son a ɓatar. Sai na biyu kuma.
Kun ji tambayarsa ta farko? ‘Yan Shi'a na yaɗa cewa sun ma'atin musiyama ilal laili, a cika azumi zuwa dare, ba kamar yadda ahlus sunna suke shan ruwa ba da zarar rana ta riga ta faɗi. To dama babban asalin ɓata a duniya shine fassara Ƙur'ani da kanka, ba fassara Ƙur'ani yadda manzan Allah ya fassara shi ba aikace. Nan ne dama inda babban bala'i yake. A wannan kuma ita ce fahimtar 'yan ƙalaƙato, 'yan tatsini, wanda ake ce musu munkirus sunna, masu musun sunnar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Allah subhanahu wa ta'ala da ya ce wa annabi summa atimmu siyama ila layli, a cika azumi zuwa dare. Daren nan Allah ya faɗa mana cewa inna rabbaka ya'lamu annaka taqumu adna min sulusayil layli wa nisfahu wa sulusahu. To da Allah ya ce a cika azumi ila layli zuwa dare, nisfahu aw mai aw sulusahu ko mai, an fahimta yi, wanne daren za a cika? Tunda ila ya ce, sannan Allah ya ce inna rabbaka ya'lamu annaka taqumu adna min sulusayil layli, sulusahu ko wa nisfahu, sannan sai rabin ma. To wanne daren za a cika azumi, nisfahu aw sulusahu? Kaga ba wanda zai maka bayani sai karantawar manzon Allah. Sannan da Qur'ani ya ce qul a'udhu bi rabbil falaq min sharri ma khalaqa wa min sharri ghasiqin, da sharrin dare idan daren yayi duhu. Kenan akwai dare mai duhu, akwai dare mara duhu. To wanne daren za a cika azumi zuwa gare shi? Wanne ne? Saboda ka asalin bata Daga lokacin da mutum ya ce zai ɗauki doron ƙur'ani ba tare da yadda annabi ya aiki da shi ba a aikace, to nan inda bala'in yake. To wanda kuma dama ya san shi'a ba abin mamaki ba ne, domin su 'yan anti sunna ne. An fahimta yi galibi 95% abin da ka sani a sunna to kishiyarsa shine shi'anci. Kai abin da ma aka ruwaito a littattafansu wanda ya daidai da ahalus sunna, abin da imamai suka ce suna yi, za ka ga ba sa yadda da wannan abu, sai ce imami ya yi shi ne a babin taƙiya. Yanzu duk wanda suke bibiya ta, na sha ta maganan ɗage wando wannan. Kun san cewa abin da ya tabbata a littattafan shi'a shine ɗage wando sunna ne, amma wani ɗan shi'a ne da ɗage wando. Ka je ka duba littattafan su ƙarƙashin wasu ya baka fatahir na tafsiri za ka gani. Saboda haka mu mun tsaya akan abin da manzon Allah ya tsaya. Wannan dai ƙur'ani ne sulusahu da nisfahu, dare mai duhu da mara duhu. In ba manzon Allah ba wanda ya sai fassara maka wani dare Allah ke nufi. Saboda haka sai aikin annabi a aikace sai ya nuna cewa da zarar rana ta faɗi shine daren da Allah yake nufi. Shikenan kawai mu mun tsaya nan. Wanda ya ga karatun shi ya wuce na annabi yana da damar ya wuce shi. In kuma dama in shi'a ne ban yi mamaki ba, dan dama duk abin da ka sani a sunna to dama 95% ko 90 kishiyarsa dama in shi'a ba su yadda da shi ba. Bukharinka, Muslim ɗinka, kakka ɗauka wa ɗin shi'a ya yadda da shi ne. Nan mun zo mun nuna muku cewa ga littafi ma tafsiri na ƙur'ani, sannan ga littafi ma wani ya rubuta ya ce ƙur'anin ma an caccanza shi. Sannan mun zo mun karanta muku nan cikin Usulul Kafi ga ruwaya ingantacciya an ce mahadi zai zo da ƙur'anin gaske, dan wannan ya gudu da ƙur'ani ya danna cikin kogo. To wanda yake da aƙida cewa wani ya gudu da ƙur'ani ya shige kogo da shi, to dan ya fassara wannan aya haka ya kamata ma kai mamaki? Ai bai kamata kai mamaki ba. To wannan ita ce tambaya ta ɗaya da bari mu ji ta biyu.
Kuma magana cewa man kana minkum maridan aw ala safarin fa iddatun min ayyamin ukhra, suka ce ko tunda ba a yi shawara da kai ba an riga an yanke hukunci, din dai kawai ka rashin lafiya ko ka sha azumi ko baka sha azumi ba, in kuma ka yi tafiya ko ka sha azumi ko baka sha azumi ba, kawai sai ka ranka. So wannan shi ma gaskiya sun ɗibi zuga sosai, mutane na suna bin su akan wannan. So mun iya bakin ƙoƙarin mu, amma na san cewa idan kuka yi bayani, sala sala da kamar yadda aka cewa in bayani ya hito balo balo, in Allah yadda muka watsa shi za mu ceto mutanen da aka so a ɓata insha Allah.
To kun ji ƙarƙashin wai faman
Assalamu alaikum.
kana minkum maridan aw ala safarin, ba Allah ya ce fa iddatun min ayamin ukhra ba? To sun ce ko ka ci abinci ko ka yi azumin sai ka yi sai ka rama. Saboda jahilai ne sun manta akwai takadiri na faman kana minkum maridan aw ala safarin fa aftara, sai ya ci abinci. To tunda ya ci a wa'annan kwanakin fa iddatun min ayyamin ukhra. Sannan da tafiya da rashin lafiya iri biyu ne. Akwai rashin lafiyar da zaka ga mutum yana rashin lafiya zazzaɓi ne, zazzaɓin da gashi yana rashin lafiya amma bai iya hana shi azumi, haka ne? To wannan dan bai ajiye azumi ba ya cika, ai babu matsala a ciki. Kamar yadda rashin tafiya iri biyu ce, shi yasa manzon Allah ya faɗi cewa laysa min albirri, bai daga cikin da'a ga Allah as-siyamu fi safar. Malamai suka ce azumin da za ka yi ka sha baƙar wahala kana halin tafiya, to shine bai cikin da'a ga Allah. Amma yanzu kamar na taso daga Kaduna na taho Zamfara, ko da na taso da safe wajejen ƙarfe 8 ko da ƙarfe 1 kafin ta na shigo nan garin, mai wahala a ciki? Wanda in misali yanzu a ce akwai tashar jirgi a Zamfara, za ka je airport kawai ka hau jirgi ka yi Abuja, abinci nawa jirgi zai kai ka Abuja? Eh, ba tafiya ba ce? To shikenan, saboda tafiyar minti 25 saboda sunan tafiya a jirgi, saboda kawai kafi kowa son banza, sai ka ce ka fasa azumi. Sannan yin azumin akwai rukusa, akwai azima idan za ka iya. Wannan sauƙi ne Allah ya kawo. Shi yasa ai a ƙarshen ayar Allah sai ya ce yuridullahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra. Allah yana nufin ya sauƙaƙa muku, bai son tsananta muku ne. Shi yasa an ka ce in kana halin tafiya Ka ajiye, in baka da lafiya ka ajiye ka ci abinci. Amma ba kana halin tafiya baka ajiye azumin ba, kuma an ce baka ci abinci ba, kuma sai ka rama, to me amfanin wahala? Baka da lafiya, baka ajiye azumin ba, baka ci abinci ba, kuma bayan sallah an ce sai ka rama. Wannan kwata-kwata ya ma saba da adalcin Allah subhanahu wata'ala. Wannan shine. To wanda kuma ya ga dama zai iya ɗaukan wannan fahimta, ka je ka kinkima, ba wanda zai hana ka. Liya halika man halaka an bayyinatin wa haya man haya. Shikenan kai, in zaka shiga wuta ka shiga wuta da dalili, shikenan, ba wanda zai hana ka. To wannan ita ce nukta ta farko. Nukta ta biyu, akwai kwanan nan kun san dama muna magana akan abin da ya shafi ayoyi ne da suke da alaka da yadda kafare suke nuna wa addinin musulunci kiyayya. So a yi haƙuri, bari zan saka wannan sannan zan biyo da wasu bayanai. Akwai wata mata, na san kwanan nan da kun ga abin ya cika social media, ta zazzagi Malam Sani Yahaya, ta faɗi wasu maganganu, tare da cewa maganganun da Malam Sani Yahaya a baya ba duk maganganun da ya nake goyon bayan shi ba. Kuma zan zo zan ba da shawara ga malamai, lokaci ya yi su sani cewa in dai an kafa maka kyamara kana magana, ko a falonka ne kai kaɗai, to ka gane cewa ba fa da mutanen falonka kake magana ba, da duk duniya kake magana ba. To ka san me za ka faɗa kafin maganan ta yi me ta fita. So yanzu wannan ita wannan bata isa mai magana a kanta ba. Yan iskan gari kawai ya kamata a samu, tunda ba karatu ta ba, ba aya ta ja ba, ba hadisi ta ja ba. Yan iskan gari kawai ya kamata a samu su ɗuɗɗura mata a shari'a irin yadda ya ababin famani ta da alaikum fa atadu alaihi bi misli ma ta da alaikum, shikenan. Amma ni bana ganin fa'idar wani malami ya zo ya bata lokaci akan to yana mai mata da ansa, ta ma samu wata kima kenan. Ko kuwa yar iskan gari ce kawai a samu dan iskan gari, shikenan, ya mayar mata da amsa bas, shikenan kawai. Amma wannan tun da shi da sunan malanta ne a cikinsu, to dole za mu ba shi amsa daidai da maganganun da ya. Sannan kuma in zo in biyo da wata matsala, ku yi haƙuri, in ja hankalin malamai a kanta, in ba su shawara, Allah ya sa su ji. A yi haƙuri, shi ma wannan a saurare shi, ga shi abin da yake faɗa.
Jama'a, na gaisuwar ku duka cikin sunan Yesu Almasihu. Na gode wa Allah da ya kanu wannan
A yi haƙuri.
wannan lokaci da mun shaidan godiya. Sheikh Yahaya Jingir. Kai. Ya amma ko ina da niyan zama musulmi na fasa. Domin Sheikh Yahaya Jingir ana raba da musulunci har abada.
Ban sani ba ko mutane suna ji.
Musulunci ta zama yaudara, cuci.
A bai kamata muryan ya zama haka ba.
Jama'a, na gaisuwar ku duka cikin sunan Yesu Almasihu.
Amma yanzu ana ji ai.
Na gode wa Allah da ya kanu wannan lokaci da musulmi shaidan godiya. Sheikh Yahaya Jingir. Ya amma ko ina da niyan zama musulmi na fa. Jama'a, na gaisuwar ku duka cikin sunan Yesu Almasihu. Na gode wa Allah da ya
Ina ganin kamar daga ɗaukan ne.
Sheikh Yahaya Jingir. Ya amma ko ina da niyan zama musulmi na fasa. Domin Sheikh Yahaya Jingir ana raba da musulunci har abada.
Abin da yake cewa wannan fasto ne, ko yana da niyyar zama musulmi saboda Sani Yahaya ya fasa, kuma saboda Sani Yahaya Allah ya raba shi da musulunci. To yayi wasu maganganu, za ku ji, bari mu ji.
Musulunci ta zama yaudara, cuci, danniya, ƙwace, mutu, har ana murna cikin farin a cikin rashin gaskiya. Wai Muslim Muslim ticket ya jin.
Musulunci ta zama yaudara, ta zama danniya, ta zama me, ta zama murɗiya cikin maganganunsa.
Ka ji in an ƙyale ka don kaunan Yesu ne a zuciya. In Kauna ɗan talakin nan tawo, amma ka jefa kasa tsakuwa a cikin gari don munafurcin kai a yadan Jingir. Kana gani kana karo da kowa. To bari gaya maka, wannan shekara za ta zama maka da daci. In dai Allah nake bi shi ne Allah, za ka ga azaba wannan shekara.
Kun ji, wannan shekarar za ta zo wa Malam Sani Yahaya da ɗaci, kuma zai ga azaba wannan shekarar. Wannan fasto ne fa yake faɗar wannan magana. To akwai ta'aƙibi da zan biyo da shi, bari mu ji.
Da shike kai ne ka sa Lalong aikinka, Yahaya Jingir, ka sponsoring terrorists, yadda da kidnappers na hannunka, masu kashe-kashe suna hannunka. Da shike ka riga ka ja Lalong ya zama maka karen farauta, kana kwantar da tarzoma, ka nuna ma duniya kai ne terrorist mai sponsoring terrorist a Plateau. Asirin ka ya tonu.
Kun ji, wai Malam Sani Yahaya ne yake sponsoring ɗin terrorism a jihar Plateau. Saboda haka yanzu kun ga hatta kisan da aka yi wa musulmi 'yan ɗariƙa da suka fito daga Bauchi, kun san kitsin shekara 1 da ta wuce ko 2, mutum 30, wanda tun da aka kashe shi har diddin Najeriya ba wanda zai ce maka ga kotun da ake shari'a da waɗanda suka kashe su. Sun kashe banza a wajensu kuma babu abin da ya biyo baya. To wannan ita ce Najeriya da muke zaune a cikinta. Amma bari mu ci gaba da shi.
Ba ka ce asirin mu ya tonu ba? Ya tonu da me? Da sata, da murdiya. Mun yi sata? Tinubu ya ci zabe ne? Don kuma da baki na musulunci na murdiya da danniya. Amma kar ka manta da Qur'ani ta ce 85 aya 10 ya ce duk wanda ya fitina mumuni, gobara da masifa ba za ta rabu da gidansa ba. Mumuni mai gaskiya ne, mai tsoron Allah, mai imani, mai daraja, wanda shi ne yake ba da salama a ko'ina. Da ce ba kai ne ka sa Lalong ba, da ka dinga ziga mu Fulani, domin kai ne crisis sponsor. Amma da shike kai ne ka sa Lalong a kan kujera, sai kana ta danne yan ta'adanka. Don Allah a rufe ma musulunci asiri, ku bar mutumin nan, namu ne, ya riga ya ba mu Plateau a hannunmu. Bari mu sake nema Nentawe ya sake a tabbatar mana da Plateau, mu yi mulkin Plateau ta wajen su yare-yare domin mu ci ma Birom mutunci. Ka samu su yare-yare, kana share duwawunka da su yare-yare Plateau don suna kwanta maka a carpet, suna kwanta maka a kafa a zaure, su yi maka sujada, ka zama Allahnsu. To bari gaya maka da ikon da Yesu ya bani a cikin Matta Sura 10 aya 1, na karya munafurcinka, na la'anta ayyukanka yadda na la'anta ayyukan Lalong da muna so ya bada Jasiba. Kuma la'ana yana kan aiki. Na ce kada ya taba mun yaransa da jikokinsa. No, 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 no. Ya karasa akan ayyukansa na tsafi, na kowane tsafi na murdiyar Plateau. Wanda nake nufi, tsafi na murdiyar Plateau, a ɗauki abin da na Plateau a ba musulunci, shine tsafi. Kauce manufa, kana ga kan ba musu sani ba ne. Idan kawai ga kun ja yasi, kun ja dabo na tsafi ma Lalong, kun sake yi ma Yantaro, kuna gani kamar za ku yi nasara kan mu. To Yahaya Jingir, to bari tabbatar maka, waɗanda aka turo su su shiga ladi, su yi tsafi, suna tsafi da addinin musulunci, su da sakandare aka kinkimo su da kayan tsafi, da kayan tsafi. Na je na gani, na ɗauka shi yana bidiyo na da su Sabon Koriya wanda suna tsafi sakandare Ladi, Allah ya karye, ya tona asirin. Ko da suna da layan batawa ne, sun riga sun shiga sun kwana a cell na police station na Ladi, domin ka sani ba munafikin da zai yi safi da kasa Plateau ya kwana lafiya. A cikin sunan Yesu, cikin ikon Yesu, cikin darajar Yesu, cikin kaunar Yesu, cikin alherin Yesu, ina kaunar ka, Yaya Jibril. Domin Allah ya baza kauna a zuci. Yanzu ya nuna cewa idan ba kai ne ka sa gwamna ba, ka shirya machineries za su dinga gaya zama wanda kai ba kai ne ka sa hannu ba, su dinga kawo yaki, a dinga yin yaki ba salama a Plateau, domin ba naka, amma da shike naka ne yanzu.
To wannan kaɗan daga ciki kenan. Akwai wani ma sunansa Fasto Ɗan Rikici, sunansa ma kenan. Irin maganganun ba su da kyau. Maganganun da ya yi maganganu ne kamar haka. Na farko, ya faɗi cewa ko yana so ya zama musulmi, ba yadda za a yi ya zama musulmi saboda Malam Sani Yahaya. Shi musulunci dama arziki ne da ba kowa Allah yake wa ba. Ya kamata ya gane haka. Shi yasa Zaidu da ya musulunta, Allah sai ya ce wa iz taqulu lil ladhi an'ama Allahu alaihi wa an'amta alaihi. Shi yasa ma ga Allah madaukakin sarki ya ce al yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Idan Allah yayi yana da rabon ya musulunta, ko yayi wannan gabar da Malam Sani Yahaya, yadda wani ya bata yake ganin Malam Sani Yahaya bata mai, to wani kuma na iya jan ya mai daidai ya zama sababin musuluntarsa. Na biyu, ya faɗi cewa musulunci ya zama yaudara. Ina ganin ya bambanta tsakanin musulunci da musulmi. Ba da abin da wani musulmi ba ne ya yi ake hukunta musulunci da shi, kamar yadda su suna wa junansu adalci. Ba duk abin da Kirista ya yi ba ne ake hukunta Kiristanci da shi. In ba haka ba kuwa, yanzu ƙasashen da aka fi kashe musulmi a duniya, wane ƙasashe ne suke jagorancin kashe musulmi a duniya? Ba ƙasashen da suke na Kiristoci ba ne? Uwa uba Amerika na ciki, Ingila na ciki, da sauran ƙasashe. To tun da ƙasashe ne wanda Kiristanci ne ya fi ƙarfi, idan muka zo muka ce Kiristanci ne ya sa a haka, kai kana ganin ku kuma an muku adalci? Yana da kyau ya fahimci wannan, ya gane wannan. Amma su ba sa yin adalci ta yadda in wani musulmi ya yi abu sai su hukunta musulunci dawa da shi, a daidai lokacin da ta yi musulunci ma faɗa da abin yake. Misali yanzu cin amana, in wani musulmi ya ci amana ka, sai ka hukunta musulunci da shi. Dan Allah, musulunci yana goyon bayan cin amana ko yana faɗa da cin amana ne? Faɗa da cin amana yake, ba goyon bayan cin amana yake ba. To wannan ita ce nukta ta biyu da ya ce musulunci ya zama yaudara. Balantana ma babu maganan ainihin wato yaudara a ciki. Abu na uku, ya yi maganar abin da ya shafi munafunci. Sannan na hudu, ya yi maganar abin da ya shafi 'yan ta'adda, kidnappers, cewa Malam Sani yana da alaƙa da su gurin ɗaukan nauyinsu, kuma a Jos, garin da percentage ɗin musulmi bai wuce 40 ba ko 45, wanda ba musulmi wasu suke da percentage 50 ko kuma ainihin wato 40 da wani abu, 50 da wani abu ko zuwa 60. Wai a wannan garin ne yake ɗaukar nauyin kidnappers. Shi yasa wannan abin da i claiming ne na damage da ya yi, kuma tun da ya ayyana suna, wala ya kamata a maka shi kotu ya kawo inda Malam Sani Yahaya yake ɗaukan nauyin 'yan ta'adda. Wannan ya kamata, bai kamata ba hukumomi su zira ma irin wannan ido. Ka tashi kawai kai da'awa akan wani ka ce ya faɗa abu kaza, abinda kuma kai ma in an zo an tsayar da kai gaban kotu kawo hujja a kan shi yana da ainihin wato wahala a kanka. Sannan abu na gaba, ya maganin cewa wai Tinubu ya ci zaɓe ne. Mu ma kaddara cewa an samu kurakurai, amma kar ku manta Obasanjo shekara nawa akan mulki? Jonathan ya zo ya shekara nawa? Kaga mu ma muna da dama mu ce duk zaben da wayancan suka ci ba zaɓe ba ne, ko kuwa?
Tunda dama ita harkar demokuraɗiyya, in kana nema wani na nema, ko zaɓe na Allah da annaba aka yi aka ci, in dai baka samu yadda kake so ba, kana da dama ka ce magudi aka ma. To kuma dama abinda mutane ba su gane ba, tun daga lokacin da aka sauka daga tsarin shari'ar Allah na Ƙur'ani da sunna wajen ya za a zaɓi shugaba, to tun daga lokacin magudi kan magudi yake tafiya ba, shine ƙa'ida. To amma tare da haka Obasanjo ya zo ya shekara 8, al'umman musulmi ba su damu ba. Jonathan ya zo ya yi, ba su damu ba. Inda a ce wa'annan mutanen suna da kunya, ya kamata a ce suna wa al'umman musulmi kara. Ya kamata. Shi wannan fastan da yake wannan maganar, a ƙa'ida idan an ce ga gwamna a jiha ga mataimaki, idan gwamna ya samu matsala, wa yake tsayawa ya hau kan kujerar? Me ya kawo Jonathan a karan farko? Ba ƙaddarar mutuwa Umaru Musa ba ita ta kawo Jonathan? Amma ku duba ku gani a jihar Taraba, ɗan Baba Suntai ya samu mai matsala na hatsarin jirgin sama, ya zo bai da lafiya. Wa ya kamata ya hau matsayin shi? Mataimakin shi da yake musulmi ne. Wallahi ko da ɗan Baba Suntai ya mutu, ba su yadda mataimakin shi a naɗa shi a matsayin gwamna, sai dai aka bar shi a matsayin acting gwamna har aka sake zaɓe suka aka kayar da musulmi. Wanda kuma kun ga abin da ya faru bana a jihar Taraba, kun gani aiwa ma qaumi lutin minkum bi ba'i, ba abu ba ne wanda yake da nisa. Sannan jihar Plateau da population ɗin musulmi karanci ya kai 40%, amma ba a iya ba su mataimakin gwamna. Kai, ba ma mataimakin gwamna ba, ai yanzu kun ga kujerar Gwani Muhammad Alkali, su kuma da suka tashi sai suka yi rashin dabara, saboda son zuciyarmu da kowa buƙatar sai yake so sai ta biya. Kuma idan wani abu ya taso, ba ma kallon mas'uliya ta musulunci. Kujera ce ƙwaya ɗaya. Kun ga da yadda muka yi ta addu'a a baya, da yadda aka yi zaɓen, aka murɗa zaɓen, aka je kotu, muka yi ce don Allah mutane su taimaka da addu'a. Aka yi ta addu'a, Gwani ya karɓi kujerar a kotu. Wai da aka zo za a sake yin election ɗin nan, maimakon musulmi guda biyu su haƙura, sai ya zamanto da wanda ya zo a jam'iyyar NNPP, mai kayan marmari suke ce mata ko, da ɗan jam'iyyar APC, da shi da ya zo da jam'iyyar PRP wanda yake kan kujerar, su uku musulmi, sai aka bar kafiri ɗaya ya zo a jam'iyyar PDP. Rashin haɗin kansu da rashin haƙurinsu da hassadarsu, ba zan yi haƙuri ba in duba matsalar mu ta al'ummar musulmi in haƙura. Yanzu kujerar ta bar hannun Gwani ta koma hannun wanda ba musulmi ba. Ka gane? Su wannan yana daga cikin matsalar da muke fama da ita. So ba wai maganin chief of staff ba na gidan gwamnati ko sakataren gwamnati ko chief service ko kai ko ɗan majalisa. Yanzu wallahi in suna da damar su hana a Jos, sai an yi. A Jos ne za ka samu a haife ka a guri, amma wallahi baka isa a yi maka indigene ɗin wajen ba. Wanda kuma dokar Najeriya kowa ya san ta hana cewa in dai an haife ka a guri, kai ɗan me, kai ɗan gurin ne. So shi yasa na faɗa nake cewa idan muna magana, mu da muke rayuwa a Kaduna da wasu gurare, kai da kake rayuwa a Zamfara ko a Sokoto ko a Kebbi ko a Kano, baka san abin da mu muka gani ba muke magana. Ba daidai ba ne kai mana mu'arada dan abin da muke mu'ayasha sa ba shi ba ne kai halin da kake rayuwa, baka san dalilin da yasa muke magana ba. Su wannan yana ciki. Sannan abu na gaba, maganar da ya magana, yana maganan tsafi. Tsafin nan da yake magana, da ya san aƙidar Malam Sani Yahaya, da ka lizimci alaƙa da tsafi, to alama ne kwata-kwata baka da alaƙa da shi ko aƙidarsa. Sannan magana ta ƙarshe, shawara zuwa ga malaman addini ire-iren su Malam Sani Yahaya da shugabanninmu. Lokaci yayi da ya kamata aikinmu yayi yawa, maganganunmu su kaɗan. Ba daidai ba ne. Na sha zuwa na ce muna da organization, muna da aiki, amma ba na zuwa in faɗi tsare-tsarenmu akan social media. Yanzu in zan zo da tsari nan dukkansa, duk muhimmancinsa, wala ta yi ku na gabana abin da kawai za ku yi shine ku kabbara a tashi.
Amma menene natijar da za ta biyo ta aiki? Wata fomular zan iya kawowa maimakon wanda na faɗe su saboda ita ta yi musu amfani, ɗaya ɓangaren opposite ɗinmu su za su iya ɗaukar plan ɗin da ni na kawo kuma a gurin karatu, kuma su dawo da plan ɗin su yi aiki da shi a kanmu. Wannan shine abin da yake faruwa. Saboda haka lokaci ya yi malamai su taƙaita maganganu musamman akan social media, sannan su yi aiki, aikin ya fi maganganun yawa, sannan a ɗora mabiya akan wannan. Bari zan ba ku misali. Kowa ya san a zaɓen Peter Obi addini ya yi tasiri, amma kun ga inda suka yi taro suka ɗaga hannun Peter Obi suka ce a jidin Najeriya a zaɓe shi, ko ta ƙarƙashin ƙasa suka yi aikin. To don menene zai zama to mu duk maganganun da za mu ba za mu iya yin su ba sai akan social media za mu yi su? Ba za mu iya yin aiki ba, ba za mu iya yin tsari ba mai tamfizin tsarin sai akan social media za mu yi su. Wannan wallahi ba daidai ba ne. Lokaci ya yi da ya kamata da malamanmu da shugabanninmu su fahimci haka kuma su gane haka. Wannan dalilin yasa kake ganin nake zuwa in ce in za ka ba mu kuɗi ka ba mu kawai mai aikin addini, ba dole ba ne sai na maka bayanin ya zami da kuɗin. Saboda yanzu ƙasa ce dama kuke rayuwa a cikinta, akwai ku akwai waɗanda ba ku ba. Duk sanda ka fito kana bayani kana cewa ga inda za ka, to wani kana faɗar ga inda za ka, to da ka ba da labari cewa za ka je ta hanya kaza, za ka ba za ka tsallaka gada kaza, sai ya je ya karya gada kafin ka zo. Shi kenan fa abin da ake yi kenan fa. So saboda haka malamai musamman shugabanni na addini su taƙaita maganganunsu a social media, aikinsu ya fi maganganunsu yawa. Mu taƙaita maganganu a social media, mu yi ƙoƙari aikinmu ya fi wa maganganunmu yawa. Sannan hatta 'yan siyasar mu in za su ba addini gudunmawa, to su tsarin da a ƙasar taimakon addini ta ƙasa sama da taimakon wa addini na ainihin wato fili. Wannan shine taimakon da za su yi ma addinin musulunci. Su wannan yana daga cikin shawarar da muke bayarwa, Allah ya sa sun ji. Sannan kuma ire-iren su Malam Sani Yahaya da duk wani malami a Najeriya da yake shugaba ne, akwai yanzu wani ƙalubale babba. Kun gama cewa a zaɓuwa ne saboda addini, kwat oke, kana da dama ka faɗi ra'ayinka ka ce aiwa ne, ba masu kan kowa. Ko a baya dalilin da ya sa maka fara rigima da wasu, tuhuman imanin mutane da cewa na munafiki ne, a'a, abin da ka fahimta ijtihadi ne, kana iya yin daidai, kana iya yin wa. To in ka zo sai ka ce ina ganin ayi kaza saboda dalili kaza, sai ka bar mutane su yanke hukunci. Amma lokacin da matsala ta koma ta imani da kishiyar imani, ta munafunci da ki, to yanzu matsala ce da take buƙatar dalili a fili daga Allah da manzon Allah. To yanzu an gama wasu abubuwan ba za mu yi magana a kansu ba don lokacin magana bai ba a kansu. Amma yanzu ƙalubalen da ke gaban malaman addini, zan fara daga jihar Zamfara da aka ce jihar shari'ar musulunci ce. Yanzu akwai wata makaranta a nan garin a ƙauren na Modaro. Wannan makarantar sunanta Fatima ta Maryamu, haka ne? Watakila ba mamaki wani yana garin nan bai ma sani ba. Fatima tawa ta Maryamu. Dala wannan makarantar ta suwaye? Kaji wani ya ce ta kahireta ko? To ba sa son wannan sunan wai. Sun gina firamare, nursery and primary school da kuma secondary school. Abun bakin ciki, wannan makarantar 80 cikin 100 a fagarin Gusau, jihar Zamfara, jihar da aka ce ita ce jiha ta mai ta musulunci, sannan ɗalibanta 80 cikin 100 musulmi ne. Ana ɗauka da kuɗin da musulmi ke biya. Na rantsi da Allah, duk duniya ban ga wani malami da ya isa ya ce min ya halatta ba ɗauki kuɗi a je a gina coci kana musulmi, babu. Saboda haka waɗannan malaman yanzu aikin da ke gaban ku farko tukunna, irin garin Zamfara, to dole a ware makaranta in ta kiristoci ce, to a kai musu 'ya'yansu kawai su karantar. In har ana ganin ya halatta ko kuma akwai damar a kai musu 'ya'yan musulmi Su karantar. To ku tsarin da kuma makarantunku su kawo nasu ku karantar. Wallahi malaman addinin Musulunci, in ba su jagoranci an samu wannan revolution ɗin ba, wannan warewar, na rantse da Allah kun ci amanan al'umma. Me yake kawo ka ga babban mutum yanzu a Najeriya nan? A ciki akwai gwamnan da na samu labari yana kan kujerar gwamna bai sauka ba, amma yana cin abinci da hannun hagu. Suwa suka mai tarbiyya? Eh, Allah ka ji kamala Bakar Gumi. Wayancan yan bokon a baya haka yake faɗa, ya ce da karantar da su addini aka yi, ya ce da yanzu waliyan Allah ne. Haka Malam Bakar Gumi ya faɗa, ya ce da yanzu waliye ne na Allah subhanahu wa ta'ala. To don haka muna faɗawa wa'annan malaman, ku ji, kun gama wannan aikin yanzu da sunan cewa addini ya yi nasara, da sunan cewa an yi nasara. To yanzu ga shi nan a jihohin da muke ciki, jihohin da 90 cikin 100 ko da biyar, don na san dai jihar Zamfara haka take ko musulmi ne, don ba na tsammanin har kansila akwai wata mazaɓa da za a zaɓi wani ɗan majalisa kan wato kansila wanda ba musulmi ba a Zamfara, babu. To wannan matsalar da na faɗa, wannan makarantar da ake magana a nan garin cewa in ba irin su wato Press International School ba, makarantar da aka ce Yarima ya gina, ita kaɗai ce za ta iya kafaɗa da kafaɗa da wannan makarantar da Kiristoci suka gina a jihar Zamfara. Wannan wace irin lalacewa ce? Wallahi malaman addinin Musulunci, lokaci yayi da yadda kuka jagoranci wancan abu da kuma ku fito ku jagoranci duk inda musulmi suke, su daina kai 'ya'yansu makarantun wa missionary. Ku ɗauki kuɗinku ku bayar, sannan su yi ƙarfi da kuɗin kuma su dawo su yaƙi addinin Musulunci. Wallahi malaman Musulunci, ku shiru akan wannan. Na rantse da Allah, cin amana Allah da Annabi ne. Shi yasa muke faɗa a garin Zamfara yanzu akwai wannan ƙalubalen. Na bincika na samu, za ka samu tun daga nursery mafi ƙaranci registration da waye da waye sai a ce maka ya kai 50,000. Idan ka tafi daga primary, secondary, JSS 1, abin da ya sama, kuɗin registration na kowane yaro ana karɓa kimanin wajen kusan naira 140,000. A nan garin ake yin irin waɗannan al'amura ɗin. Sannan a nan garin akwai wani guri, Sani Abacha Way. Kun sani cewa a gurin suna da reshen da hatta shagunan da ke gurin nasa ne, amma suwaye ke zauna a gurin an ba su haya? Musulmi. Wannan wani irin kaskanci ne da lalacewa. Galibi mafi yawanci za ka samu wanda suke kiristanci a nan garin, wallahi ba 'yan nan garin ba ne, baƙi ba ne zuwa suka yi, amma sun samu damar da har sun mallaki wani abin da musulmi bai mallaka ma. Me ake ɗauka a bashi? Haya ake ɗauka a bashi. To wannan shine ƙalubalen da muke so malaman Musulunci su amsa yanzu, kuma da izinin Allah za mu tanana ta wannan magana, kuma za mu tanana cewa duk uban da ya ɗauki ɗan shi ya kai makarantar Kiristoci, na rantse da Allah ya ci amanar Allah da manzan Allah, kuma ya ci amanar ɗan. Sau nawa ne aka ɗauki yaro aka kai shi irin waɗannan makarantun, ya dawo zai ci abinci a gaban ka, kaga yana maka Trinity, Allah ɗa, Allah uba, Allah ruhi mai tsarki. Kuma wai kawai fa daga ƙarshe menene natijar? Wai saboda zai iya turanci, shikenan fa, shikenan zai iya me? Zai iya turanci. Inda turanci shine ilimin, ai da China ta zama jahila, da Germany ta zama wa? Ta zama jahila, eh, da India sun zama jahilai. Da turancin shi ke sa a yi ilimi, to da duk ƙasar da a duniya ba ta da alaƙa da turancin da suna cikin jahilai. Amma akwai ƙasashen da ba su da alaƙa da turancin, kuma baka isa ka ce musu jahilai ba ne, don turanci yare ne kamar kowane yare, yadda kaga Hausa ba su da bambanci. Balma hasali mu yaren Larabci ya fi mana kima a gurin mu sama da turancin, saboda alaƙar yaren da yaren addinin mu. To wannan shine abin da mu muke faɗa a yanzu akan wannan ƙadiyar. Sannan akwai wata unguwa a nan garin ana ce mata Premier. Kun san unguwar? Wannan unguwar nawa Ina iya cewa 90% na mazauna unguwar ba musulmi ba ne. Kai balma hasali abin da ake na fahimta a unguwar akwai gida ƙwaya ɗaya da makaranta Darut Tajwid wanda aka gina a wajen da ina ganin a duk yankin irin ita kaɗai ce wajen mazaunan musulmi a fa cikin gari irin na Gusau, wanda ba musulmi sun samu damar gina yankin da coci-coci sun fi yawa. Amma kun taba jin an ce an je an kai musu hari? Ba ku taba ji ba. An bar su an ƙyale su su zauna lafiya su yi addinin su. A irin wannan gari na Gusau. To da Allah kun taba samun irin wannan a kudancin Najeriya ko a yankunan da aka fi musulmi ƙarfi, a ba su dama a ce wannan unguwa ce taku, ku zo ku gina manya-manyan masallatai da makarantun islamiyya da waye? Kai a nan garin hatta masallacin idin ku na nan garin babba ai yana opposite ɗin coci ne ai. Limamin yana kallon ƙofar coci, inda yake kallo yana kallo cross da waye da waye. Kuma na samu labari masallacin idin ya riga cocin, ya riga makabartar ta kafare. Don me aka bari aka zo aka gina makabarta kusa da masallacin idin musulmi? Me ya kawo wannan? A cikin fagari irin na zam, ina so ku fahimci zurfin yadda an riga an ci mu da yaƙi. Wani lokaci kawai hayaniya muke zuwa mu yi a tashi. Yanzu wannan abin yana faruwa a cikin garin Zamfara, garin da aka ce nan aka fara takdimi na shari'ar musulunci. To ya kuke tsammanin irin Kaduna da ina da ina da ina ne in an tafi? Bana ba ku ga saboda sun samu dama ma a Kano fa akwai wanda yake dan majalisa ne na jiha ne ma ko na tarayya, na jiha, ba musulmi ba ne, wai ya fito yana so a zaɓe shi a yankin Sabon Gari da Fage a cikin garin Kano ba. Kuma kana ganin kaman wasa ne, in ba su ci nasara ba za su sake tira, za su sake gwada, za su sake gwada. Tunda Allah ya riga ya jarrabe mu da wato suna ganin cewa ita al'ummar tamu in dai an riga an ba su kuɗi to komai yana iya yiwa. To in ba su yi ba yanzu, to nan gaba za su sake gwada. Tunda ai a nan garin ne aka samu wanda ake ce masa shehin malami, amma bincike ya nuna mun cewa ba ɗan ɗariƙa ba ne. Don kada a ce shehi wani ya ɗauka ɗan ɗariƙa ne, ya kamata a yi musu adalci. An ce min yana da alaƙa da aƙidar Ƙur'ani zalla, ɗan Kala Kato ne. A nan garin Zamfara ne aka samu masallacin Juma'a an gina, an fara sallar Juma'a, aka siyar wa Kiristoci su coci. Da Allah an samu wannan kitsin a nan garin ko ba samu ba? An samu. Masallacin Juma'a fa an gina har an fara Juma'a a ciki, a samu wani ya zo ya ce ya siyarwa da Kiristoci masallacin su coci. To a nan garin ne aka samu wannan abu. Jihar da ake ganin ita ce ta farko, a nan aka fara mai shari'ar musulunci a nan. Wannan yana ciki. Sannan na san akwai nan Ibro, kun san gurin ai akwai Equatos a gurin, akwai makarantar su haɗe da coci a nan ɓangaren. Wannan yana ciki. Saboda haka za ka ga duk suna yin abubuwan su, an bar su babu tsangwama. Shawarar da nake bayarwa, kamar yadda na faɗa a yanzu, lokaci yayi, ya kamata mu san ciwon kanmu kuma mu dinga jin tsoron Allah, muna cire hassada da ƙyashi. Yanzu ku duba irin Sakkwato, Matthew Hassan Kukah fa ya baro asalinsa ba ɗan garin ba ne, ɗan Kaduna ne, ya dawo Sakkwato ya zauna. Amma yau ko ta fuskar tattalin arziki da kuɗin da yake da shi, babu wani malami a jihar Sokoto da yake da wannan. Dan na san lokacin da a lokaci ɗaya ya raba keke napep sama da guda 200. Idan akan naira miliyan ɗaya ɗaya aka siyo ta, ka lissafa ka gani, miliyan ɗaya ɗaya tamso 200 zai baka. Eh, to haka fa ake ciki fa. Saboda haka wallahi wannan abin da muke cin amanar Allah da manzon Allah ne da 'ya'yan da muka haifa. Ka haifi yaro kana musulmi, ɗanka na musulmi, wai ka ɗauke shi ka je ka kai ma wai kiristoci su za su yi mawa ɗanka tarbiyya. Mu ji tsoron Allah, musulmanmu da suke giggina makarantu, mu dawo, ko da ko musulmin Yarbawa ne Ko kuwa? Ko da ku wallahi musulmin Yarbawa ne, ma dama suna cikin mu musulmin, ko da inyamurai ne, muka tabbatar wannan musulmi ne, to babu ruwanmu da yaren da yake magana da shi. Musulmi ne ya zo ya assasa wani abu, to mu tare mu karfafe shi, ya gane cewa mun ƙarfafa shi ne dan addini ba dan yaren da yake magana ba. Haka ya kamata a ce mu. Amma sai shaidan ya zo mana wahayi, muka yadda cewa namu ba su iya ba, wasu ne suka yi me suka iya. Kuɗin to ta yaya za su iya bayan kuɗin da ya kamata ku ba su su inganta aikin kun ɗauka kun je kun kai ma maƙiya Allah? Ta yaya aikin zai ingantu? Ai ba zai taɓa ingantuwa ma. Yanzu jihar Katsina duk rigiman nan da ake, ku saurari karatuttukan Dr. Musa Ahmad Filin Sanda. Ai Dr. Musa Ahmad Musa Filin Sanda asalinsa mutumin Zamfaran nan ne, yana zaune a Katsina yanzu. Ku je ku bincika a Katsina, za ku ga population ɗin wanda ba musulmi ba raguwa yake a Katsina ko ƙaruwa yake? Raguwa yake ko ƙaruwa yake? Ƙaruwa yake, ƙaruwa yake. A daidai lokacin da wani malami zai nuna maka cewa ga wani abu an yi musulunci ya ci nasara a jihar da yake, kuma a daidai lokacin ana bi ta ƙarƙashin ƙasa ana rage adadi na musulmi, kuma yana cewa musulunci ya yi wa ya ci gaba. To wani irin ci gaba musulunci ya yi? A jihar da kake ana bi ta ƙarƙashin ƙasa ana kiristantar da mutane, kun kasa ɗaukar mataki ku tsayar da abin, sannan ku yi amfani ku kira wanda ba musulmi ba su shigo musulunci, ana rage population ɗin musulmi, sannan kuma kuna ci addinin musulunci na ci gaba. Ta wace hanya? Ko da haka malamai da shugabanni ya kamata su duba girman Allah akan wannan lamarin da muke magana. Lokaci yayi aikinmu na addini bai kamata mu mayar da shi ya koma irin na 'yan siyasa ba, ya zamanto duk abin da za mu yi sai mun zo mun ɗora shi akan social media. Kun san yanzu lalacewa ta kai ga wani wallahi ko 'yan uwansa na danginsa zai rabawa abu sai ya tafi da mai kyamara, an ɗauki hoton ga 'yan uwansa yana taimaka masa, ana sa social media ana cewa to Allah ya saka masa da alheri, wannan ɗaya ya albarka. Bara akwai wanda suka turo mana da kuɗi $10,000, suka ce suna so a sai abinci a raba mutane. Sharaɗin da na sa na ce za mu raba wa mutane abinci, amma ba wanda wai dan za mu ba shi taimako sai mun zo na haska fuskarsa da bidiyonsa ana kakara mai kyamara ana cewa to yanzu me za ka ce dangane da wannan gudunmawa? Na ce wala ba zan yi ba. Na ce yanzu ka kaddara inda mamakka ce ko yakka ko wani naka ya shiga cikin matsalar da yana buƙatar gudunmawa a bashi gudunmawa, sana zo sai an haska wa duniya an taimake shi. Tsakaninku da Allah akwai cin mutunci ko babu? To hatta aikin mu fa na addini haka ya dawo. Duk wanda za mu taimaka mai sai mun ɗaga wa duniya cewa an taimaki wa Allah, cewa in tubudu sadaqati fa ni'ma, amma wa in tukfuha wa tu'tuha al-fuqara fa huwa me in ku ɓoye ayi aikin a ɓoye a taimaki mutane, Allah subhanahu wata'ala ya nuna cewa yafi. Saboda haka Bahaushe ya ce kukan kurciya jawabi ne, mai hankali yake gane. Kuma yanzu jihar da aka ce ta shari'ar musulunci ce, jihar da aka ce 95 cikin 100 musulmi ne, yanzu za mu ga matakin da malaman cikinta za su ɗauka da mabiyan. Bari mu gani daga nan zuwa shekara mai zuwa 'ya'yan musulmi nawa ne za su ragu a waccan makarantar. Duk wanda ya ɗauki ɗan shi ya kai irin wa'incan makarantun don su karantar da ɗan shi, wallahi ya ci amana ɗan kuma ya ƙarfafa kafirci. Wannan ita ce magana ta gaskiya. Da haka malaman da suka fito aka yi wancan abin aka gama an gama, to yanzu ga ƙalubale, ku fito ku faɗa wa mabiyanku kuma ku ba su umarni, ku ce duk inda ake da wata makaranta da kuka san kiristoci ne suka gina ta, to haramun ne gare ku ku ɗauki 'ya'yanku ku kai, sai ran da suka yadda a yi negotiating, su su kawo nasu makarantun musulmi, sannan musulmi su kaiwa. Kaga ana samun kuɗi daga gurinsu don ƙarfafa tattalin arziki kamar yadda suke samu daga. Amma mu mu ɗauki 'ya'yanmu mu kai musu a ba su kuɗi su ƙarfafa addinin su, ba su yadda ba su ɗako 'ya'yansu su kawo. Wannan ai renin wayon ma a fili yake wallahi. Allah maɗaukakin sarki ya sa mu dace. Allah ya sa mutane sun ji kuma sun fahimci abin da muke faɗa musu akan wannan. Wannan na baku misali da jiha guda ɗaya ne, kusan in ka tafi duk jihohinmu wannan matsalar da zaka samu a fa arewa wanda aka ce nan ne musulunci ya dominating.
In ina kuma a ce ka bar arewacin Najeriya ka yi kudancin Najeriya, ai wannan ba ma wanda zai magana, ai babu. To wannan yana cikin haƙƙin da ya zama wajibi gare mu mu faɗa wa mutane. Dan ta yiwu ba mamaki wani yana cikin garin Zamfara, amma wani abin da nake magana ma bai san shi ba. Eh, suna da yawa ko? To ka gani, ya aka yi na sani, ya aka yi na sani, wannan kuma oho, ya rage naka ko kuwa? Yawa, Allah ya samu dace. Lokaci ya ja, mu karanta ko aya ɗaya ne. Qul ya ahlal kitabi hal tanqimuna minna.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل يا أهل الكتاب هل تنقمون منا إلا أن آمنا بالله وما أنزل إلينا وما أنزل من قبل وأن أكثركم فاسقون.
Allah ya ce kul, ka ce musu, ya Ahlul kitabi, ya ku Ahlul kitabi, hal tanqimuna minna, ai ba komai yasa kuke kyaman mu ba illa an amanna billahi, sai dan kawai mun yi imani da Allah, wama unzila ilaina, da abin da aka saukar mana na Qur'ani, wama unzila min qablu, da abin da aka saukar gabanin mu na Attaura da Injila, wa anna aktharakum fasiqun. Allah ya ce mafi yawancin ku dama fasikai ne, shi yasa kuke kyamar mu saboda mun yi imani da Allah subhanahu wa ta'ala. Akwai ɗan uwa Alaramma Munir, jiya muna zaune da daddare wajen ƙarfe 12:30 sai muka ji alamar jiniya, sai aka ce mana wai an je an yi kidnapping ɗin mata shi kuma an harbe shi, an ɗauke ta. To ko ɗazu da safe akwai wata mata da ta ce ‘yan uwanta wajen mutum kwanansu 70 da wani abu, an kai kuɗi har su uku amma an riƙe su an ƙi sakin su. Shi yasa muka ce muku jahannam wallahi tana buƙatar gwamnan da zai zo, ku tashi ku yi ta masa addu'o'i cikin watan Ramadana. Na ce muku yanzu Zamfara ba wai ana buƙatar wai kai kuɗi ba ne, a'a, wannan masifar ana buƙatar Allah ya amfani da wani ya tsayar da ita ne. Eh, yanzu wata mata shekaran jiya a social media, na san wasu kun gani, a garinmu na Kaduna a Rigasa, da mijin ya gudu ya batta, sai da ta kai za ta ɗauki 'yan ƙananan yaranta ta fita ta je bayan gari, sai ta kwaɓa bulan laka ta siyar, sannan take dawowa cikin gari su samu abin da za su ci. Lokacin da bidiyon ya bayyana, kowa ya tausaya mata a duniya. To halin fa da matan nan take ciki ita kaɗai wanda aka gani, billahi allazi la ilaha illa huwa, wasu 'yan ƙauye da yawa a cikin jihar Zamfara ya fi masifar da matan nan take ciki. Don ita can inda take zaman lafiyar ne ma yasa har take iya fita ta je ta buga balan ta dawo. To su kuma wasu a nan ɗin yanayin zaman lafiyar ma babu, kowannan ɗin ma abin ba za su iya yi ba. Shi yasa muka ce muku akwai wajibi gare ku na yi wa gwamnan da ke zuwa addu'a cewa wannan nauyi da zai ɗauka ku taya shi addu'a, sannan kuma ku ba shi goyon baya wajen Allah ya taimake shi wajen matsalar jahannan, domin wallahi jahannan tana fama da rikici da ruɗani da matsaloli waɗanda suke suna da yawan gasken gaske. Wasu matsalolin ba yanzu ba ne lokacin faɗar su, saboda ba za ka zuwa kai ta faɗan matsala ba, wani bai san abu da ka faɗa sai ka tashi hankalin shi, ka gani. Amma dai kowa ya yadda jami'an tsaro in kana tattaunawa da su sai kaga sun ce maka a jahan nan ne za ka ga za su tura yaran su aiki, wani ya kashe yaran, su kamo waɗanda suka yi kisan, sai wani babba ya bugo waya sai a ce ƙiri-ƙiri fa wayannan jami'an tsaro ne na gwamnati, wani ya ɗauki bindiga ya kashe su, yanzu an kamo su, sai wani ya bugo waya sai ya ce lalle sai dai a saki waɗannan ɗin, wai an yi sulhu da su. Ƙiri-ƙiri akwai wanda yake faɗa yake cewa akwai wanda ya kamo su da kuɗinsu wajen naira miliyan kusan 2 tare da su a jikinsu. Bayan an bugo waya an ce a sake su, ba wai fa magana ba ce ta A'a, hatta kuɗinsu sai da aka ce su ƙirga kuɗinsu su gani nawa ne babu a wannan fajihar ba. Saboda haka masifar da ke cikin jihar nan, billahi allazi la ilaha illa, akwai buƙatar malamai su muku bayani, su wanda abin ya shafa su tara malamai su musu bayani. Saboda idan mai girma gwamna wanda zai zo, saboda mutanen jihar nan kowa ya tabbatar da cewa sun yi ƙoƙari, mazansu da matansu. Abin da kuka yi da ikhlasi wajen kowa ya san cewa ba kuɗi ba ne aka ba ku kuka yi zaɓe. Kun yi zaɓe ne da niyyar cewa ko Allah zai sa ya zama fita ga wannan jihar. To bayan kun yi zaɓen, to kuma ku biyo zaɓen da addu'a. Wallahi zai taimaka, zai yi tasiri. Addu'o'in ku zai sa cewa duk wani mutum da zai zo ya raɓi gwamnan nan wanda ba zai zama masa alheri ba, Allah ya tunkuɗe masa shi. Sannan wanda zai zama masa alheri ko bai cikin jihar nan, addu'o'in ku za su yi tasiri, Allah ya janyo shi. Sannan muna roƙon Allah, Allah ka sa shi ne mutumin da Allah zai yi amfani da shi. Saboda wayannan mutanen da kuke gani a kabira mujrimi haɗin nan, to te yi ba mamaki, wallahi suna iya zo komawa mutum kaga ya zama shine saƙon ɗan ta'adda. Ba dai ba mu sami yadda muke so ba, to za mu koma sai mun kawo ma gwamnatin wane matsala, shi ma kar ya gyara abin don a ce yayi me yayi nasara. Duk ana iya samun wannan. To shi yasa kuka ji muna cewa wallahi sai kun taya da addu'a a cikin wannan wata na Ramadana, Allah ya sa idan zai karɓi gwamnati ya karɓe ta da kafar dama na kafa hagu. Allah ya yi masa gyaɗar dogo da ta gajere, sama ‘ya'ya ƙasa ‘ya'ya. Allah ya sa mu dace. A yi haƙuri, lokaci ma ya yi. Abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, wanda muka yi kuskure Allah ya yafe mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.